One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ko a safiyar yau ɗin nan an samu cacar baki ko musayan kalamai tsakanin ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da tawagar da kuma hukumar ƙwallon kafa ta NFF ta Najeriya. A kasan gabanin a cire shi a Sadiq Umar daga tawagar ta Super Eagles a wasan da Najeriya ta fafata da ƙasar Gini a can ƙasar, wato a can birnin Abu Dhabi na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A wannan wasa an ɗan tsokali a idon sawun shi Sadiq Umar, ankle ɗinsa kenan, wadda hakan ya nuna cewa kamar ya ɗan samu rauni. A lokacin an so a cire shi ma, ya ce a'a, zai iya wasan, ya ci gaba da wasan a haka. A bayan an ci gaba da wasan kuma ya ci gaba da atisaye, to su likitoci na tawagar ƙwallon kafa ta Super Eagles suka ga cewa fa wannan dan taba shi da aka yi a idon sawun fa, wannan guri ya ci gaba da kumbura, har ta kai ga sun bawa shi Jose Peseiro, kocin Najeriya kenan, shawarin cewa a cire shi Sadiq daga cikin tawagar a Najeriya, kasancewar sun yi bincike sun tabbatar da cewa shi Sadiq wannan kumburi na kafa nasu zai iya kawo masa tangarɗa a wajen fafata wa Najeriya wasa, domin nasara aka sa a gaba. Shi kuwa Peseiro bai yi wata wata ba, bai kasa a gwiwa ba, ya ɗauki shawarin su a ƙwararrun likitoci na wannan tawagar ta Super Eagles, ya cire a sunan Sadiq kuma ya sanar masa da cewa fa ba zai samu damar ci gaba da amfani da shi ba saboda ba shi da lafiya. A shi ko Sadiq Umar bai kasa a gwiwa ba, ya tattara kayansa kawai ya koma kungiyarsa ta Real Sociedad. A jiya ko shekaran jiya a Real Sociedad ta fafata wasa na Copa del Rey a jiya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Gabanin fafata wasan kawai sai aka ga sunan Sadiq Umar a cikin jerin 'yan wasan da za su fafata wa Real Sociedad wasa. Lamarin da fa ya tada kura a musamman ma a kafafen sada zumunta. Wasu ke ganin cewa ha, me yasa shi Sadiq a bayan an cire sunansa a tawagar Super Eagles da sunan cewa ba shi da lafiya, sannan kuma sai gashi an gan shi a Real Sociedad kuma yana har ma ga nan faifan bidiyon sa lokacin da yake atisaye cikin kwarin gwiwa, babu dai alamun cewa yana tattare da jinya.
yana motsa jiki
To lamarin da ya sa fa aka fara tofa albarkacin baki, musamman magoya bayan Super Eagles din, wasu suka fara zargin cewa a ko da gangan ita Super Eagles ta cire sunan Sadiq daga cikin wannan tawaga ta 'yan Najeriya. Lamarin da ya jawo nan da nan ita hukumar ƙwallon kafa ta NFF ta cire sanarwa, ta fitar da sanarwa cewa labarin da ake yadawa ko batun da ake cewa da gangan aka cire shi Sadiq Umar daga cikin tawagar Super Eagles ba da gangan bane, labarin ba haka yake ba, domin ƙwararrun likitocin da suke tawagar ta Super Eagles sun yi duk binciken da za su yi, sun tabbatar da cewa ba shi da lafiya ne yasa suka ba wa shi Peseiro a shawari a cire shi, kuma aka cire shi. To ana nan dai sai gashi Sadiq ya buga wasa.
Kuma gashi jiya ya sha wasa.
Jiya kuma ya buga wasa da ita tawagar ƙwallon kafa ta Real Sociedad din da ta buga, wadda ta sha Osasuna a 2-0. Za mu zo ga wannan wasa, amma saboda shi Sadiq Umar ɗin, za mu takaita kan labarin shi Sadiq Umar ɗin. To a yau da safen nan sai ita hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF ta sake fitar da wata sanarwa cewa fa tana zargin ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da ɓoye mata wasu abubuwa dangane da shi Sadiq Umar, na cewa me yasa lokacin da ya koma Real Sociedad da suka fahimci yana da ƙoshin lafiya ko kuma yana da ƙwarin gwiwan da zai iya dawo, zai iya fafata wasa, ba su sanar da ita Super Eagles ɗin ba na duba yiwuwar ko za ta iya dawo da shi da sunansa ya ci gaba da fafata a Najeriya. A tuni shi kuma kocin nan su Real Sociedad bai kasa a gwiwa ba, ya ce ai idan har ɗan wasa ya samu rauni, ana duba matakin raunin, zai kai kamar wata nawa kafin ya murmure, a wannan wasa sai an masa tiyata ko kuma a'a, mako nawa zai ɗauka kafin ya warware. Shin za a iya sauraron sa a ga cewa zuwa ɗan lokacin da zai murmure har ya ci gaba da fafata wasa, kamar yadda a yanzu Kelechi Iheanacho ai yana nan a tawagar Super Eagles, ba a cire sunansa ba, kuma yana karɓa, yana nan yana atisaye, saboda ana tunanin kamar a yau ma za a iya ganin shi Iheanacho ɗin a filin wasa, ko da a ce bai buga ba za a iya ganin sa ko da a cikin waɗanda suke jira a benci, saboda ana ganin kamar ya warware. To me yasa shi Sadiq Umar ba a masa haka ba, da aka tabbatar ba shi da lafiya kuma raunin nan kumburi ne?
Ba a tabbatar da cewa ya shafi kashi ba, a to akwai yiwuwar za a iya barinsa ai na dan wani lokaci har wannan kumburi ya saɓe, ya ci gaba da fafatawa Najeriya. To shi Real coach ɗin sosai da ya ce ba laifin su bane, saboda haka laifin tawagar a ƙwararrun likitocin Najeriya ne, saboda su ne ba su tabbatar da cewa ga iya matakin da raunin nasa zai ɗauka ba. Saboda haka shi kuma ya dawo, su kuma sun gwada shi, sun ga lafiyarsa ƙalau, zai iya fafatawa da sosai da wasa, kawai suka sa shi a wasa tunda dama dan wasan su ne. To wannan takaddama ita ce wadda ta ci gaba da karaɗa kafafen sada zumunta. To amma sai dai duk da cewa akwai rashin shi Sadiq Umar ɗin da wasu 'yan wasa kamar irin su Alhassan Yusuf da suka tafi da suka jinya a yanzu, a hakan ba shi zai sa ita Najeriya a ta yi ƙasa a gwiwa ba. To amma dai ko a wasan da aka fafata na farko, a za ka ga cewa 'yan wasan Najeriya na tsakiya ba su yi wani taɓuka abin a zo a gani ba, illa shi Alhassan Yusuf da ya jajirce, kuma har jajircewarsa ta kai shi ga tafiya ga samun rauni, wanda shi kaɗai ne yake iya riƙe ƙwallo ya juya ya bayar ya kuma yi ƙoƙarin a ƙirƙirar damar da za a ci ƙwallo. Hakan ya sa su 'yan wasan Equatorial Guinea suka yi ta kai masa farmaki har sai da suka yi dalilin da ya sa ya samu rauni. To Ahmad Musa, jagoran ita tawagar ta Super Eagles, a tattaunawa da ya da manema labarai ya bayyana cewa ba abin da suke buƙata illa nasara a wannan wasa na yau, kuma za su iya bakin ƙoƙarin su su ga sun kai ga Najeriya tudun Najeriya. Shi ma wato Zaidu Sanusi, a tattaunawa da ya da kafar watsa labarai ta TRT, ya bayyana cewa abin da ya kawo su nan babu maganan bambanci, kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne, Najeriya ce a dunkule gaba ɗaya a wannan guri, kuma suna buƙatan goyon bayan 'yan Najeriya ne gaba ɗaya a tare da addu'o'i domin ganin sun samu